Daina bai da martani. Idan ka mai da martani, zaka sa mutum ya ɗaukaka. Yaushe? Sun tsane ni.
Su sane ka mana. And so fucking what?
Wallahi duk abin da yake faruwa da Adam A. Zango sanadi.
Duk abin da Adamu ya faɗa gaskiya ne, dan na san ba zai musu ƙarya ba. Ban
Yau kamar ni Ibrahim, in na kira Rarara baya ɗaga min waya.
TikTok ta rikice bayan Adam Zango ya fasa ƙwai. Rarara ya ci amana ta a zamanin Buhari, cewar Ibrahim Sinana. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine TikTok ta rikice fa jama'a bayan Adam A. Zango ya fasa ƙwai ya tona asiri. A halin yanzu dai 'yan TikTok sun fara mai da martani game da abubuwan da ke faruwa tsakanin Adam A. Zango da masu zaginsa. Lalle 'yan TikTok jama'a da dama sun yi magana kan wannan lamari, kama daga manya-manyan celebrity zuwa ƙananu, inda suka ce Adam Zango ba girmansa ba ne yana irin wannan abu. Wasu kuma su ce lalle ya yi daidai, domin kuwa yaushe zai tsaya ana ta zaginsa kuma ya yi shiru ba zai yi magana ba. Lalle wannan abu da rikitarwa, domin kuwa wannan abu ya tayarwa da hankali da jama'a sosai. To masu sauraro, ga nan da yadda rikicin ya ɓarke, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Hayya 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 hayya, ka rabu da su kawai mai gida, ka rabu da su, daidai muke da su, wallahi sai mun masa rashin mutunci. Hayya hayya, ka daina, ka daina faɗa, ka daina bai da martani. Idan ka mai da martani, zaka sa mutum ya ɗaukaka. Yaushe? A ina? Tambayi ku nake, yan fim, yan uwana, da ku nake magana. Wannan bidiyon naku ne. An zage ni, an zagi mahaifiyata, an zagi iyayena, an zagi 'ya'yana, duk ina kallo ban yi magana ba. Duk a cikin masana'antar Kannywood, da yarana da ke karkashina da abokanaina da waɗanda business ne kaɗai yake haɗa mu da su, babu wanda yake iya fita ya kare ni. Allah kaɗai shi yake kare ni, kuma shi nake sa rai a rayuwa ya ci gaba da kare ni. Amma akwai daɗi mutumin da ya san ka, ya san yadda kake rayuwarka, ya san yadda kake yin komai naka, ya ga an zage ka, an maka ƙazafi, an yi sharri, kuma ya shiru da bakinsa. Ai ba sai kun yi zagi ba, ka zagi Adamu kaza da kaza, a'a, amma da daɗi ni kaina zan ji daɗin an tare min mutunci na. Me zai sa in fito in yi magana idan akwai wanda yake tare min mutunci na? Mai da martani yanzu ai ba sai kai zagi ba, kowane irin zagi mutum yayi ba sai kai irin nashi ba za ka gaya masa wannan. Amma sai ku riƙa biyo ni baya, kuna bi na ta DM, ta WhatsApp, ta ina ta, wai kar in yi magana, ba girma na ba ne. To dan Allah dan Annabi, daga yau kar wani ya ƙara kira na a cikin yan fim wani ya ce min wai ka yi haƙuri, ba girman ka ba ne, kar ka yi magana. Kar wani ya ƙara. Kar nake kallon kowa, rayuwar kawai nake yi yadda kuke so a yi da ku, haka nake rayuwar. Fake relationship ba zan yi su ba ne don ku yabe ni.
Wai ne taɓa Adam A. Zango?
Ko ku so ni ko wani abu. In fact, maganar da zan faɗa ma zai iya sakawa daga yau yan Kannywood da masu kallon fina-finai da sauraron waƙoƙin Kannywood da wanda ma babu ruwansu su ji ba sa so na, sun tsane ni.
Su sane ka mana. And so fucking what? Kí ló ṣẹlẹ̀ gangan? Su tsane ka, Yaya Adamu, who is putting food on your table? There's nobody sai Allah. Haba Yaya Adamu, ka girme wannan abun mana. Even me, your friend, Saida Sadiya Haruna, kar ka manta kana kira na mai rigima. Ni da ba fim nake yi ba, a social media aka sani, Allah ya wa Instagram albarka. Ko ni Yaya Adamu, I don pass this level. Abeg comot joor. Ko ni I don pass this level. Yaya Adamu. You do good, they must talk. You do bad, they must talk. So mutane masu cewa, "Hey, Adam A. Zango, idan an zage ka, kar ka rama, ka bar su," ka daina biye musu. Idan ka gan zaka iya karama, karama. In kuma ka gan ba za ka iya ba, mantar da su, kai rayuwanka. Wa yake baka ci ko sha?
Wallahi duk abin da yake faruwa da Adam A. Zango sanadiyar wannan yaron, wannan dan maulan nan, dan bara. Dan baran nan yana a taimaka, a taimaka, a taimaki wane, ana ba da kuɗin sai su saka aljihu. Duk sanadiyar wannan yaron dan maulan ne, dan a taimaka. Shi ya fito ya ci mai mutunci a social media. Kuma ni ban ga laifin Adam A. Zango ba, tunda yana da yara a social media. Ni ba yarinyar shi ba ne, ni ba yarinyar shi ba ne da zan zo like sai yanzu da abin nan yayi ya kamata yaran shi confirm ku taso ku dinga tare mai fada. Maganar gaskiya ne. Ka kuma Adam A. Zango, gaskiya abin da kake ya kamata like kai fa star, kai star ne.
Star ne, bai kamata irin wayannan yaran, wannan jakin shi kuma Hassan, wani da Hassan menene Kano ko menene Husaini ko Kano ne ko me, ka tsaya kana kula. To ko ni ba zan kula irin wayannan mutanen ba. Kai ma ya kamata ka gyara, ba komai na rayuwar gidanka ko na iyalinka. Yanzu aka zubar da iyalinka mutunci da wanda ma da kowa ma naka mutunci.
Adam Zango, gaskiyar magana, barin gaya maka wani abu. A rayuwa kar ka expecting mutanen da ka taimaka wai za su dawo su taimake ka. A rayuwa kar ka expecting wai mutanen da ka taimaka wai idan an fito ana zagin ka ko ana cin mutuncinka, za su fito su kare ka. Wani lokaci wanda yake nesa da rayuwarka, wanda ba ku haɗa alaƙa da shi ba, shi ne zai iya zuwa ya tsaya maka a lokacin da ya dace. Amma mafi yawanci mutanen da suke da kusanci da mu ba su cika yi mana wannan ba. Sannan a Adam, ka yi wani kuskure, ka zo ka yi bidiyo, ka yi rubutu kana cewa ka kama matarka tana ɗan malele, an tura maka hotonta ba kaya a jikinta ko kuma hoton dai tsiraici ko wani abu, sannan ka kama ta wai da ɗan uwanka. Adamu, ka rufa mata asiri mana. Tunda har ka iya sa zip ka rufe bakinka a wannan lokacin da ta yi wannan abin, baka fito ka tallata ba, to yanzu idan ka fito ka tallata shi, me ya amfanin shi? Na farko dai kila kun haihu, idan ma ba ku haihu ba kun haɗa zuri'a. Ai Allah yana son mai rufa mu wani asiri. Me yasa ka fito kana magana? Na san eh akwai abin da yake damun ka, to amma ba wai yana nufin idan mutum yana cikin damuwa zai fito ya ta maganganu ba. Wallahi Adamu, duk mutumin da ka gani a wannan rayuwar ta duniya, na rantse da Allah yana da wani problem ɗin da yake damun rayuwarsa. Bari ganin mutane suna fake smile, mutane na dariya, wallahi kowa da irin problem ɗin shi. Allah ya sa saƙon nan ya iske ka, kuma Ubangiji Allah ya sa ka fahimci inda rayuwa take. A shekaru irin naka, ni na san ban kai ka shekaru ba. I believe ya kamata a ce ka san inda rayuwa take. Ka daina ba wa kanka dama cewa wai duk wanda ka taimaka sai ya taimake ka. Kuma ba dole ba ne sai an tsaya maka. Wanda kake expecting zai tsaya maka, wallahi ba zai tsaya maka ba. That's all. Mutanen da suke son su samu followers, ka duba cikin mutanen da nake following a page na, kai following mutane 20. Ka duba cikin mutanen da suke following ɗina, ka je kai following mutane 20. Ka ga mutanen da nake following 20, mutanen da suke following ɗina 20. Amma fa sai ka following ɗina, dan ka zo baka following ɗina baka ce baka samu followers ba. Kai ma kana cikin followers ɗina, to mutane su yi maka. So a haka, a haka, a haka, a haka, kafin ka ce me wannan zaka samu da yawa. Wannan janun ne, babu maganan wai na yi ban samu ba ko kuma nama wannan ya ƙi min. No, zaka samu sosai.
Duk abin da Adamu ya faɗa gaskiya ne, dan na san ba zai musu ƙarya ba, ban san shi da sharri ba. Saboda haka dama Adamu haka abin yake, zaka je ka so rago a rame, ka kawo shi gidanka, ka masa allura, ka bashi magani, ka bashi abinci, idan ya ce ƙoshi, to a kanka zai koyi tunkuyi. Sai ka sunkuya kana gyara masa abinci, zai ja baya same ka ya tunkuye ka. Saboda haka yi haƙuri, ni zan ba da shaida akan Adamu, wallahi mutum ne mai alƙawari. Akwai lokacin da Adamu ya taɓa min alƙawari, na same shi, na ce masa zan yi aiki a Gamji. Lokacin aiki ya rage wajen saura wata ɗaya da wani abu. Na ce masa zan yi aiki a Gamji, ya ce Allah Ubangiji ya kai mu. Wallahi a ran da nake aikin nan sai ga Adamu ya zo har wajen aiki, ya zo wajen costume, ya mun addu'a, ya duk abin da ya kamata ya yi a matsayinsa na wanda na mutunta, na faɗa masa aiki na, ya mutunta ne ya zo har inda nake, kuma duk abin da ya kamata na gudunmawa ya bani. Allah Ubangiji ya saka mai da alkhairi, ya sa muka je muka yi hotuna. Saboda haka bai zai muku ƙarya ba, na san Adamu wallahi mutum ne mai amana.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine Malam Ibrahim Sinana ya bayyana Rarara a matsayin maci amana tun bayan da ya wallafa wani faifan bidiyo a shafinsa na TikTok a daren jiya. Ibrahim Sinana dai ya yi wa Rarara tonon silili a social media, inda ya ce Rarara bai kyauta mai ba kuma ya ci amanarsa kan wani alkawari da suka yi tun lokacin da ake kamfen ɗin Buhari. Babu ƙasar da ba su shiga ba, sun sai da ransu, sun yi komai, amma daga baya Rarara da ya samu duniya sai ya watsar da kashinsa. Ibrahim Sinana dai ya ji baƙin ciki sosai, amma sai dai ya aikewa da Rarara saƙo na musamman domin ya tabbatar da cewa ba wai ya ci banza ba ne, Allah na nan zai kama shi. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon, sai ku gane wa idonku yadda Malam Ibrahim Sinana ya mai da martani. Amma kafin nan, ku daure ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A Yan uwa musulmi, da fatan an yi sallah lafiya. Ubangiji Allah ka ba mu lada aikin da muka yi, zunubin da ke cikin aikin da muka yi Allah ka yafe mana. Mama da su kuma Allah ya ji kanki, Allah ya sada ki da Annabi Muhammadu. A Adam A Zango, maganganun da ka yi, Allah ya ma albarka. Ka so samun inda yake ƙaiƙayi, shi yasa ina ganin bidiyon ka na dasa nawa, na dasa tawa yar kyamaras nema in yi tahaliki akan maganganun da kai, Adam A Zango. Ka san mu magananu ne a harkar nan a Kannywood, zagin da muke sha ba kowa ne yake shan sa ba a Kannywood ɗin nan. To amma duk ba gani ake ba. Daman za ka yi abu ka yi ne don ka kare kanka, ka kare zuri'a, ka kare mutuncin kanka. Kuma a magana ka na tsinci wani point, saboda kai ba dan siyasa ba ne, shi sa ba za ka duk kyautar da duk alherin da za ka yi wa bayan Allah ba a ɗaukar kyamara ana nunawa. To ka gode wa Allah, irin kyautar da Allah yake so kenan dama. Kuma wani abin ka yi haƙuri kawai, ka fito a society ne wanda ba za a ga abin da kake yi ba, kawai aibinka ake nema ba alkhairinka ba. Yanzu nan magana zan fita, wannan bidiyon nawa ba wai naka ba ne, musamman na yi shi saboda baban Khalifa, wato Rarara. Wato ni Ibrahim Sina na yi matuƙar baƙin ciki da bin baban Khalifa Rarara a baya. Na bi shi ba inda ba mu je ba lokacin kamfen ɗin Buhari. Nijar ne, ina ne ba mu je ba, ba inda ba mu sadaukar da ranmu ba. Yau kamar ni Ibrahim, in na kira Rarara baya ɗaga min waya. Saboda haka idan duk duniya sarkin Masar, kai sarkin Saudiya zai ce Rarara yana da mutunci a wajensa, ni ba zan ga haka ba. Sakamakon ni na san abin da na yi a wajensa. A waye gari in kirawo shi ya ƙi ɗaga min waya. Wannan da muke masana'anta da ita, Aisha Humaira, mataka ce ko yarinya ko ma dai wace ce ɗinka, ita ma yau a waye gari Ibrahim Sina na ya kirawo ta ba ta ɗaga min waya. Sakamakon kawai Allah ya hore kun samu duniya. Ire-irenmu wanda muka sadaukar da ranmu a kanka tun kafin Aisha Humaira ta zo, ni Ibrahim Sina na nake binka. Abin da yasa na yi bidiyon nan saboda na san ba za ka ɗaga min waya ba. Na yi ma waya, na yi ma message ta WhatsApp, duk baka ɗaga min ba. Ba irin zagin ni da ban sha a kanka ba. Amma sai na fuskanta babu wani ɗan iska a tafiyan nan kamar ni a wajenka.